Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da warhaka, barka da sake kasancewa da ni naku Sani YSK a cikin wannan bidiyo mai albarka, wadda an daɗe ana buƙata na yi irin wannan bidiyo, amma Allah bai sa na samu dama da lokacin zaman yinsa ba. Amma alhamdulillahi, Allah cikin ikonsa ya bani dama yau zan yi wannan bidiyo, kuma insha Allahu ina tunanin zai amfanar. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, ina roƙonka da idan wannan shine zuwanka na farko channel nawa mai albarka, wato Alfarma TV, ka yi haƙuri ka danna min subscribe, sannan ka danna min alamar ƙararrawa domin samun wasu bidiyoyi nawa masu matuƙar muhimmanci da zarar na ɗora shi. Sannan kuma ina roƙonka da kai haƙuri duk da kafin shiga cikin bidiyon ka danna min like a yanzu haka insha Allahu. Wannan bidiyo da ce zan yi, wato kafin in fara shi na gaya maka yana da matuƙar amfani, hakika yana da matuƙar amfani. Abin da yasa kuma na ce kira ne zan yi ga dukkan al'umma, ba wai mutum ɗaya ba. Dukkanin harkokin da kake na rayuwanka a yanzu, wato YouTube tana gayyatar ka, ko kuma in ce kana da buƙatan ka samu YouTube daga ciki. Wato abin da zan ce kana da buƙata shine, na farko yanzu shine kafa mafi girma wanda ake sa ɗora bidiyo, full video, wanda mutum zai je ya nutsu ya kalla, kuma shine kafa ta biyu bayan Google sai YouTube. Su ne kawai yanzu kafa manya-manya na bincike wanda wannan zaka kalla, wannan kuma zaka gani ne. So alhamdulillahi, gaskiya mafi yawanci YouTube yana daga cikin babban platform wanda wato ake bincike a cikinsa. So alhamdulillah, sai zamana za mu iya faɗaɗa shi da wato sabunta ayyuka. Dukkanin aikin da kake yi za ka iya ya zamana idan baka da YouTube channel, za ka iya ka je ka ba da tallan shi a yi maka, kuma a cikin ikon Allah ka samu customers da za ka dinga kasuwanci da su. Sannan bayan haka, idan baka da lokaci ma, ko kuma kaga kana da dama, za ka iya ka buɗe naka mallakinka, sai ka dinga ɗora tallan kayayyakinka ana kalla, kuma idan akwai mai so ma sai bi location ɗin da ka bayar kai tsaye ya zo ya sayi abunka har gida, har inda kake, a duk inda kake. Alhamdulillahi, gaskiya mu kan za mu ce mun gode Allah, mafi yawanci masu amfani da wannan kafa suna godiya kuma suna sanya albarka a cikinsa. To sai dai kuma akwai wa'anda harkan tana burge su amma ba su san yadda za su yi su yi shi ba. Wani ma sai ya buɗe sai ya kasa gane yaya zai yi. So alhamdulillah, gaskiya ilimi ne kowa da irin wanda Allah ya bashi. Ilimi ne kowa da irin wanda Allah ya bashi. Idan har baka da ilimi ta wannan fannin, to yana da kyau ka zama mai tambaya. Sannan kuma harka ce ta kuɗi yanzu. Za ka iya zuwa ka je ka ɗan biya wani abu, ka samu wanda ya san harkar nan ya ɗan nuna maka, tun da harka ce ta arziki, ya ɗan nuna maka ba tare, maimakon ka je ka ce a taimaka a koya maka, a dinga maka wala wala haka haka. To amma idan biya ka ce za ka sallame shi, so zai baka wato cikakken lokacin da zai yi maka bayani ko kuma ya yi maka aikin. To alhamdulillahi, wannan ƙofa ce wato ga 'yan kasuwanninmu, masu kamfanonuwanmu, masu maganinnuwa, duka mai duk harkar da kake, na ce maka YouTube tana da buƙatar ka. Ko kai telo ne, ko kai shushe ne, ko me kai me ne, wannan harka tana da buƙatar ka, kuma insha Allahu za ka bunƙasa harkanka a cikin shi. So alhamdulillahi, kan na cika ku da surutu dai, a wannan bidiyo ta wata yau dama ce ga mai buƙata. Idan har kana da so ka shiga wannan harka kuma baka san yadda zaka yi ba, ko kuma ka buɗe amma baka da abubuwan da zai ƙayatar da channel ɗinka, so alhamdulillahi na ba da wannan dama ɗin. Daman da na bayar shine, idan kana son a buɗe maka YouTube channel ne a duk inda kake, ni zan buɗe maka YouTube channel, in maka duk abun da ake buƙata a ciki, in mallaka maka da kayanka. Sannan kuma idan YouTube channel ka buɗe, nan ma YouTube ɗinka ba ta tafiya, so alhamdulillahi nan ma za mu iya mu yi bayani da kai, in karɓi YouTube channel ɗinka, insha Allahu wata 4 ne ko wata 5 ne, insha Allahu ta wuce labarin da kake da buƙata. Kuma kafin na fara surutu, ya kamata ka tuna wannan channel da nake kai. Dan a lokacin da aka buɗe wannan channel ɗin, gaskiya ta kai shekara ɗaya ba a samu wani abin kirki a cikin shi ba, amma Allah cikin ikonsa a cikin wata 6 ta kai matakin da ba wannan matakin ake kai ba. To shine na ga ya kamata na yi amfani da wannan dama wajen bunƙasa channel ɗin al'umma su kai ga nasarar da suke son su kai. To shine nake nuna, shine nake ƙara faɗakar da al'umma cewa idan har kana da buƙatar nan, ko buɗe maka kake so a yi, insha Allahu zan buɗe maka ne maka verify da dukkanin abun da ake da buƙata. Sannan idan kuma ka buɗe ne, Nan ma ba ta tafiya, to nan ma akwai ɗan gyare-gyaren da za ta yi a iya yi maka. Insha Allahu zan iya ne maka wannan aiki. Sannan kuma bayan haka ina creating na logo, zan yi maka creating na logo mai kyau. Sannan bayan haka ina creating na intro shi ma mai kyau. Sannan bayan haka zan yi maka ainihin wato design ɗin da zan yi maka customizing na channel ɗinka. Dukkanin wani abun da ake da bukata a ce na yi maka verifying, duka zan yi maka shi insha Allah. Sakamakon na bidiyoyi da dama wanda zaka je ka kalla ka yi su kyauta da karan kanka. So amma gaskiya ina wasu ba su da lokaci, wani kuma bai baya ba zai fahimta ba, wani sai ka ta masa bayani. To shine na yi amfani da wannan daman zan yi maka shi. Zaka iya kuma ka neme ta number na na WhatsApp, wato 090 3720 6906, ko kuma a ɗaya lamba na ƙasan nan insha Allahu. A wannan lambobi guda biyu ko zuwa uku nan duka in ka kira, insha Allahu za ka same ni, ko kuma ka yi magana ta WhatsApp, za mu yi bayani da kai insha Allahu. Kamar yadda na faɗa, muna creating in channel, sannan kuma muna creating na intro, sannan kuma in and out na intro din, wato wannan taken da yake fita wadda na yi bidiyo jiya. Sannan kuma ina wato creating na logo, zan gyara maka logon channel ɗinka ya zama na naka ne, ba wani mai irin shi. Duk abun da zan yi maka ba mai kalan shi, kai kaɗai zan kirkira wa kayanka saboda ma gudun wata matsala. Kuma masu wadda channel su copyright yayi yawa, su ma ba su iya cirewa ba, shi ma muna iya cire copyrighting. Kuma na yi bidiyon da zaka koya ka cire shi kyauta. Sannan bayan haka waɗanda suke cikin strike, shi ma muna cire mutum a cikin strike na insha Allah. Kuma ina ƙara gargaɗi ga 'yan uwa, gaskiya a kiyayi ɗora kayan wani a channel. Gaskiya a kiyayi ɗora kayan wani a channel, domin duk yadda ka kai ga matakin nasara zai baka matsala. Sai dai kun yarjejeniya ko kayan yarjejeniya, kar ka yadda da wannan tsarin kawai. Gaskiya akwai matsala, akwai matsala ko matsala. Insha Allah shi ma zan yi bidiyo nan gaba akan irin wannan matsalar na samun kayan wani akan wani. Da wannan nake ce muku mu kasance a wani bidiyo na wani gaba. Na gode da kallon tashar Alfarma TV. Kasance mu a kowane lokaci, na alfahari da ku masoya. Alfarma TV ta ku ce. Mu kasance a wani bidiyo na gaba.